'Yan majalisar ƙasar Faransa suna diba yiwuwar tsige shugaban ƙasar Emmanuel Macron bayan da ƙasar ta shiga mawuyacin hali wajen harkar tattalin arziki da kuma yanayin siyasar ta ƙasar. Har ma al'amari ya janyo an tsige firaminista ko kuma ya yi murabus daga kan kujerar shi a wannan ranar Litinin ɗin, kamar yadda kafofin yaɗa labarai na cikin gida suka bayyana. Akwai cikakken bayani da rahoto wanda muka shirya muku wanda za ku fahimci yadda halin da ake ciki da kuma mu bayyana muku yiwuwar sauke shi shugaban karan kanshi Emmanuel Macron, kamar yadda wasu bayanai na cikin gida suka bayyana. Wanda shi kuma tsige firaminista ko sabon firaministan wanda ya kwana 26 a sama karagar mulki aka ci karo da takardar yin murabus shi da kuma jawabai wanda shi firaministan ya bayyana a gidan talabijin da kuma radiyo na cikin ƙasa. Ku saurari wannan bayanin, daga bisani kuma za mu ji yadda ake diba yiwuwar tsige shi shugaban na ƙasar Emmanuel Macron. Shin wai kuna da labarin sabon firaministan ƙasar Faransa wanda shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya naɗa nan da sati 3 ko sati 2 da suka gabata ya ajiye takarda na yin murabus daga wannan makami da aka naɗa shi? To ku tsaya gaya muku cikakken dalili da kuma abin da aka bayyana wanda suka sanya shi firaministan ya ajiye takardar dakatar da aikin shi ko yin murabus daga kujerar shi ta firaminista, wato jagoranci na gwamnatin ƙasa gabaki ɗaya. A ranar yau Litinin da muka samu labari sabon firaminista, wato ango a wata babbar kujera ta shugabancin gwamnatin ƙasa gabaki ɗaya, wadda yake zumuɗi lokacin da aka bashi ita, har ma ake koɗa shi akan cewa gwani ne a fannin warware rikici na diplomasiya da kuma harkoki na rikicin cikin gida da kuma abin da yake wakana tsakanin ƙasar da kuma al'ummar ƙasa. Bayan zama da ya na ƙasa da sati 3 a sama kujerar tashi, a yau an waye gari da samun saƙo na ajiye takardar yin murabus ga shugaban ƙasa Emmanuel Macron. Shi kanshi wato firaministan na ƙasar mai suna Sebastien Lecornu ya dai ci karo da wasu matsantsalu wanda suke wato wanda suka bayyana cewa su ne dalilin da ya sanya yi murabus na soka daga wannan aiki. Babban dalilin da aka bayyana wanda ya sanya firaministan ya sauka daga kan wannan makamin shine matsi da takura da ya sha ta hannun 'yan adawa da kuma yanda 'yan ƙasa al'umma suka kasa bashi goyon baya wajen tafiyar da wannan makami nashi. Sai dai idan muka diba a ɓangare ɗaya kuma, samsam wannan batu ba haka yake ba. Domin kowa ya san dalilin da ya sanya gwamnatin ƙasar ta sauke tsohon firaministan ƙasar, wato François Bayrou, wanda ya ɗauki ƙasa wato wanda ya kwashe sama da watanni 8 yana jagorancin wannan kujera ta firaminista, inda shi ma daga ƙarshe ya shuka ya girba abin da ya shuka a wannan kujera tashi a ƙasa da 'yan watanni. Kowa dai ya san yadda ƙasar take fuskantar matsi na tattalin arziki, wanda shine dalilin da ya sanya 'yan ƙasar suke ma gwamnatin ƙasar bore. Kuma an kawo shi ne domin ya shayo kan rikici, yadda ya bayyana yadda ake mishi ikirari da cewa ya ƙware wajen warware rikici na diplomasiya da harkoki wanda suka shafi kashe-kashen kuɗi a matakan da ya dace a ƙasa. Wannan dalilin ya sanya aka damƙa mashi wannan mukamin ba da irin rawar da ya taka wajen ciyar da ƙasar ta Faransa baya a shekarun da suka gabata. Sai dai a wannan lokaci an zo matakin da ciwo baya shin magani. Matsalar da ƙasar Faransa take fuskanta ba matsala ba ta canjin firaminista ko kuma shugaban ƙasa ko kuma rikicin al'umma ko kuma matsi da takura ga 'yan adawa. Magana ta gaskiya, ƙasar Faransa kuɗin shiga ne kawai ba ta da su, shine babban dalilin da ya sanya ƙasar ta rikice. Tun fil azal dai abin da ya kawo wannan tashin tashina da ma matsin da ya sanya su shugabannin 'yan adawa, wato ɓangaren 'yan adawa masu adawa da gwamnatin Emmanuel Macron suke amfani da shi, shine yadda suke bayyana cewa tattalin arzikin ƙasar ya yi matuƙar komawa baya, kuma ƙasar ba za ta taɓa fuskantar wannan abu ba. Wato a matsayin na 'yan adawa ba za su lamunci yadda za a ringa mayar musu da kasafin kuɗi baya ba maimakon a ƙara shi. Wannan shine babban dalili da ya sanya. To idan muka yi diba ɓangare ɗaya, kowa ya san ƙasar Faransa ƙasa ce wadda ta dogara da wasu ƙasashe wajen samun kuɗaɗen shiga da wasu abubuwa wanda za ta ringa tafiyar da rayuwarta. Kama daga samun arziki na uranium daga ƙasar jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso su samar mata da zinare, wasu ƙasashen Afirka kuma da dama suna kwasar abubuwan da suke buƙata. To kasantuwar yadda ƙasar ta sa haɗama kuma ta kasa yin wani abu wanda za ta dogara da shi a cikin ƙasar. Shi ya sanya a halin yanzu lokacin da wannan ƙasashe guda uku suka kubuce mata daga hannunta, to ta shiga halin hula ila, babu wata hanya da za ta samu wanda zai maye gurbin abin da take samu a cikin wannan ƙasashen. Har ma wuta ko kuma sandaran nukiliyar wanda ta girka shekarun da suka gabata da ta hanyar amfani da uranium in ƙasar jamhuriyar Nijar. A halin yanzu abubuwa sai ce baya suke, domin uranium ɗin da za a tafiyar da wannan ma'aikatar ya yi ƙasa. Wato tsawon shekaru 2 da wasu 'yan watanni uranium ɗin da suka tara ya fara ja baya, wanda a halin yanzu su kansu ƙasar Faransa har sun sanya dosiya wajen ƙasar Rasha akan idan ta samu uranium daga ƙasar jamhuriyar Nijar su ma suna buƙata. Wannan shine abin da ake ƙara bayyanawa, shine kuma abin da ake ta yi mana nuni akan cewa A kwana a tashi, duk wannan ƙasashen da suka dogara da ƙasashen mu ko da suke ganin cewa su wasu ƙasashe ne, wato holoko ne, wato ta gina bata shiga ba ake cewa. Wannan shine kawai, babu wani abu, kawai cika ido ne, amma daga ciki babu komai da komai, kawai da an sace iska ne. Ƙasashe ne kawai wanda aka gyara su ko aka gina su a kan ƙarairayi da matakai daban-daban wanda san ba gaskiya ba ne ba. Idan har za ku ji yadda ake koɗa ƙasashen nan a shekarun da suka gabata, ba za ku inda za ku yi tunanin da za a ce ba za su sai da komai ba, ba za su yi komai da kowa ba tsawon shekaru 100 ko sama da haka, babu wata matsala da za su iya faɗa, wato sun yi tanadin komai. Amma kasantuwar din ƙarairayi ne ake, abin da ake faɗe da abin da ake bayyana a kansu cewa ƙarya ne, ba su da ko suna da, duk ba haka ba ne ba. Gashi ƙasa da shekara 3 da ƙasar ta rasa madogara, gashi ta faɗa halin tashin hankali. Wai ba magana zanga-zanga ko kuma wata magana wani abu da ake fama a cikin ƙasar ba a halin yanzu. Magana ce ake ta wajen kasafin kuɗin da ake zubawa a cikin ƙasar. Samsam ba za a iya zuba abin da shekarar da wato irin abin da aka zuba a shekarar da ta gabata ba. Kuma shekara mai zawa ma hasashen da aka yi ba zai kai na wannan shekara ba, wato lokaci mataki bayan mataki, maimakon a ringa hawa to sabka ce ake. Wannan shine abin da ake cewa a kwana a tashi wataran jinjiri ango ne. Wallahi insha Allahu wannan ƙasar ta Faransa ta kama hanyar taɓarɓarewa kenan. Shi kan shi ko kuma ɓangaren 'yan adawa a kwanakin baya da suka yi wata muhawara da ɓangarorin gwamnatin siyasa, wato shi kan shi firaministan na ƙasar, tsohon firaminista François Bayrou, ya bayyana cewa fa ƙasar Faransa a halin yanzu ba ta da wani mataki, wato ba za ta iya gogayya da makamantan manyan ƙasashe ko matasan ƙasashe ba. Inda ya kwatanci da ƙasar Itali, ƙasar Itali za ta iya dogara da kanta ba tare da ta sanya wani wato manufarta da wasu ƙasashe ba, kuma ta zauna lafiya ba tare da ta shiga matsala. Amma firaministan ya ce samsam ƙasar Faransa ba ta da wannan ƙarfin, dole ne ƙasar ta dogara da wasu ƙasashe. Idan kuma har suka nace akan cewa ƙasar sai ta ciyo bashi kamar wato sai ta zuba kuɗaɗe a kasafin kuɗinta kamar yadda ta zuba a shekarar da ta gabata, to ba shakka ƙasar za ta dogara da manyan bankuna na ƙasashen duniya domin ta ringa ciyo bashi wajen tafiyar da harkoki. Kuma kowa ya san me ake nihi da bashin manyan bankuna ga kowace ƙasa, wannan abu ne wanda za a kiran shi da cewa guba. Kuma babu yadda za a yi ƙasa ta dogara da shi domin ta gina tattalin arzikinta ko ci gaba. Idan ta gina shi a yau, to a gaba kuma zai iya rushewa. Fatan kun fahimci inda muka dosa da wannan rahoton namu. Allah ya ƙara tona musu asiri. To a halin yanzu dai 'yan majalisar ƙasar na Faransa sun fara fahimtar cewa matsalar ƙasar su ba lahin gwalin ba ne, lahin bacir ne, wato matsantsalin da suke wato matsantsalin ƙasar su ya samo asali ne daga tuci. Shugaban na ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron, ba shakka an fahimci cewa al'amari wanda ya shafi tafiyar da mulkin ƙasa ya gagare shi, kuma ya kai duk matakin da wato duk wasu bayanai wanda za su nuna cewa shugaban ba zai iya riƙe ƙasar har na dogon lokaci ba ya bayyana. Duk da cewa shugaban yana mataki wanda 'yan ƙasar wasu daga ciki, wato kaso da 20 mafi ƙarancin al'ummar, suka fahimci cewa shugaban yana iya ƙoƙarin shi domin ya ga ƙasar bata faɗa halaka ba, sai dai kuma 'yan majalisar sun fahimci cewa shugaban babu wani mataki ko rawa da zai iya takawa wajen ceto ƙasar daga cikin mawuyacin halin karewa tattalin arziki da ta faɗa da kuma rikici na diplomasiya wanda ya bullo kai a cikin gida, har ma da baraka ko tawaye da ƙungiyoyi na fararen hula da kuma al'ummar ƙasa, wato al'ummar ƙasar ta Faransa, wanda suka nuna cewa san ba su tare da gwamnatin Emmanuel Macron, kuma suna diba mai yiwuwa duk yanda za a yi a ga wannan gwamnati ta Emmanuel Macron an kawo ƙarshen ta. A yanzu dai za a saurari martani daga ɓangaren 'yan ƙasa bayan da suka kwashe tsawon lokaci suna gudanar da zanga-zanga a manyan birane na ƙasa a kwanakin da suka gabata, kuma a yau Litinin aka ci karo da ita takarda ta yin murabus ɗin shi firaminista wanda ya yi karamcin kwanaki akan karagar mulki. Har izuwa yanzu dai babu wata sanarwa wadda ta bayyana cewa an kaddamar da wannan shiri a hukumance, sai dai 'yan majalisar daga cikin gida, wasu rahotanni na ƙasa sun bayyana cewa wannan mataki ne wanda ake dibewar shi, kuma abu ne mai sauƙi za a iya tsige shi shugaban na ƙasar ta France Emmanuel Macron. Kamar yadda kuka sani, kowace ƙasa akwai dokokinta. A cikin dokokin ƙasar Faransa, idan har shugaba ya kasa taka rawar da ta dace wajen tafiyar da mulkin ƙasa, to 'yan majalisar ƙasar suna da damar da za su iya zaunawa su kaɗa ƙuri'a wa junansu, daga bisani kuma a diba ƙuri'a da ta farin jayi a yi amfani da ita, ko a bar shi ya ci gaba da tafiyar da mulki ko kuma a tsige shi. Dama mun sani barni, wato wai gaya musu barni gabas take, duk nisan dare gari zai waye. Wannan abu shine muke ta fama jira tsawon lokaci, kuma mun tabbatar da cewa wannan abu zai zo ko ba daɗe ko ba jima, kuma cikin ikon Allah, Allah ya kawo mashi cikin ƙanƙanin lokaci wanda ƙasar ta kasa tafiyar da al'amuranta na cikin gida, wato ciyar da kanta gaba da ma abubuwan da aka saba yi a cikin ƙasar, a halin yanzu ta gaza, musamman ma idan aka kwatanta ta da ƙawayenta wanda suke tafiya kafaɗa da kafaɗa wajen harkokin tattalin arziki da tafiyar da rayuwa ta yau da kullum a zamantakewa ta ƙasar. Kuma wannan yana tabbatar da cewa komai zai iya faruwa a wannan gwamnatin ta Emmanuel Macron, musamman ma a 'yan kwanakin nan da suke doso kai bayan murabus ɗin da shi firaministan ya yi a ranar yau Litinin.
Ku bayyana mana ra'ayinku da kuma abin da kuka fahimta da kuma matakin da kuke so ita gwamnatin ta Emmanuel Macron ta kasance haka yi har ma ita uwa uba ƙasar ta Faransa a nan gaba.